Shugabanci amanar Allah ce, kuma kowa a cikinmu yana rataye da igiyar wannan amana, kuma kowa sai Allah ya tambaye shi. Shugabanci ni'ima ce. Ma'anan ni'ima shine abin da za a yi maka wanda ba a yi wa wani ba. Musulunci ni'ima ne don ba wa kowa aka yi ba. Arziki ni'ima ce don ba wa kowa aka bawa ba. Ilimi ni'ima ce don ba kowa aka bawa ba. To haka shugabanci, ko da na matarka ne, ni'ima ce don wani bai da ita. Wani har ya wayi gari, har gari har rana ta faɗi ba wanda zai ce ina kwana, sai dai ya gaida wani. Suna nan da yawa a duniya. Wani tun ya wayi gari har rana ta faɗi ba wanda zai aika, sai dai shi ya aike shi. Kasan ni'ima ce. Wani har ya wayi gari har ya tashi ba zai saya ya bayar a ci ba, shi sai dai a saya a dafa, ya wanke biyar, ya wanke 10, ya tsoma biyar, ya ci a matsayin tun yana cin na wajibi har yana cin na sadaka har yana cin makaruhi. Akwai irinsu da yawa, wa ma aktharahum. Ni'ima ce idan ka kai lokacin da ga wata ko wani ko wasu a ƙarƙashinka. Shi yasa Allah ya ce thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Annabi sallallahu alaihi wasallama abinci kawai ya ci fa bayan yana jin yunwa, amma sai ce wa Abubakar da Umar, wannan ƙoshin da yanzu muka yin, wallahi sai Allah ya tambaya a ranar kiyama. Suka ce ƙoshi kaɗai na rana ɗaya? Ya ce mutane nawa ne yanzu suke jin yunwa kuma za su ci gaba da ji bayan ku kun ƙoshi? Yanzu kun manta da maganar yunwan da, sai dai ku tuna da me za ku yi a nan gaba. Amma wani har yanzu zai ci gaba da yunwar. Duk lokacin da ka ɗaga wata loma za ka sa a bakinka, ka tuna wani kuma yanzu lomar da ke bakinsa ne ma yake amayewa. Ga abincin amma bai isa ya ci ba, tayu sai dai a ɗura masa ta jikinsa, a ɗura masa jini, a ɗura masa ruwa. Wani kuma zai iya cin amma babu. Sai ce wannan abincin da kuka ci sai an yi tambaya. To a yi tambaya akan tuwo da miya, sai a bar tambaya akan mata da 'ya'ya da iyaye da maƙota da ma'aikatan da suke ƙarƙashinka. Ballantana kuma idan an haɗa da sauran amanar, amanar mutunci, amanar dukiya, amanar lafiya, amanar rayuka. Thumma latus'alunna yawma idhin 'anin na'im. Amanar Allah ce. Kuma kowa a cikinmu shugaba ne a daidai gwargwadon iya matsayinsa, in ji manzan Allah sallallahu alaihi wasallama cikin hadisin Abdullahi ibn Amr ibn al-As a cikin Sahih Muslim, ya ce kullukum ra'in, dukkan ku shugabanni ne, wa kullukum mas'ulun an ra'iyatihi, kuma kowa sai an tambaye shi akan nasa shugabancin. Mutumin da yake sama shine shugaba wanda yake riƙe da gwamnati da waɗanda suke taimaka masa. Ƙasa da shi shine shugaba mai shugabancin family, shine uba ko mai gida. Mai binsa ita ce diputinsa a gida, ita ce matarsa wadda take kula da harkokin cikin gida idan baya nan. To ‘ya'yan ma Annabi sallallahu alaihi wasallam ce su ma shugabanni ne akan abin da aka sa su. Yaro ƙarami ai za a aike shi ya je ya sayo, yadda aka bashi haka yake saye. Idan ya saya, in akwai canji yana kawo canjin. Idan aka bashi wani abu a ce ya kai wa wane, yakan kai irin yadda aka bashi. Kowa a cikinmu mai amana ne, kuma Allah sai ya tambayi amanar kowa.